Wadda ka riƙen ina ba Allah ba ne, to ba a so a san waye kowa ka riƙe. Allah ya ce wallahi ka riƙe gidan gizo-gizo ne. Mathalul ladhina takadu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi waɗansu ababa koma bayan Allah a matsayin majibantansu. Allah ya ce misalinsu ka mathalil ankabuti takadat baita, kamar gizo-gizo ne ya saka gidansa. Allah sai ya ce wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, ai adhafal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi raunin gida, mafi lalacewan gida, Allah ya ce gidan gizo-gizo. Shi gidan gizo-gizo bai hana in ya shiga gidan a gan shi daga waje, akwai rufin asiri, bai hana ruwa ya shiga gidan, bai hana ƙura da iska ya shiga gidan. Duk abin da ake buƙata na rufin asiri in an yi gida, gidan gizo-gizo bai bashi wannan taimakon ba. Allah ya ce duk wadda ka riƙe, sai ya ce min dunillahi, in dai ba Allah ba ne. Allah ya ce wallahi kamar gidan gizo-gizo ne. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut. Allah ya ce mafi lalacewan gida, mafi raunin gida, gidan gizo-gizo. Allah sai ce laukanu ya alamun, ina dama da su sani. Jama'a mun fahimta? Duk wannan misalin wani ne, in dai ba Allah ba ne, wuce ka tafi abunka. In dai ba Allah ba ne, idan mahaifinka ne an ce ka mai biyayya, ka mishi biyayya yadda Allah ya ce. In mahaifiya ce da hakkokinta, ka mata biyayya. Idan malaminka ne, ka mishi biyayya. In mai fatawa ne, ka duba fatawar ta dace da aya da hadisi bisa fahimtar magabata na ƙwarai ko ta saba. Amma wallahi ba wadda zai tofe ka ko shi waye. Jama'a mun fahimta? To duk ayoyin in Allah ya zo maganan kawai yakan ce min dunillahi, koma bayan Allah. In an ce koma bayan Allah, ba a tsayawa a gawani ne. In dai shi ba Allah ba ne, wallahi ba yi da katabus akan rayuwarka. Jama'a mun fahimta? Komai Allah ke gudanar da shi, shine yudabbirul amr. Ina jin suratu saba'i ne ko Fatir, ya ce wallazina tad'una min dunihi
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum.
تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Na'am.
ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
Allah kenan. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah. Amma kun lura in Allah ya zo kawai yake min dunihi ko? Ina dai wannan din ba Allah ba ne. Eh, Allah ya ce to kowane ne min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce wallahi bayi da mallakar kowannan farar leda da take lulluɓe da ƙwallon dabino. Ba dabino ba ai ana ci, ba ƙwallon ba ai za a iya shuka shi. Ledar, farar ledar, Allah ya ce wallahi duk duniya banda Allah, Allah ce ba wanda sai mallaka maka wannan ledar. Don Allah idan mutum ya gane sunna, ya gane tauhidi, za a buɗe mai ido. Ma yamlikuna min qitmir, Allah ya ce ba su da mallakan qitmir. In tad'uhum, Allah ya ce in kun roƙe su, kun kira su, kun bauta musu, la yasma'u du'a'akum, Allah ce ba za su ji ba. Walau sami'u, Allah ce kuma ko sun ji, mastajabu lakum, Allah ce ba za su iya biyan buƙata ba. Allah sai ce wala yunabbi'uka mithlu kabir, Allah ce ba mai baka labari kamar masanin labarin. Allah ce to ni na sani, na gaya maka ba abin da za su maka, ba abin da za su maka, ba abin da za su maka.